Amincin Allah tare da rahamarsa su tabbata ga 'yan uwa pioneers. A bisa ƙarashin bidiyon da muka faro a wancan makon, inda aka zayyano bayanai da suke da alaƙa da rashin samuwar KYC, musamman abubuwan lura ƙwara biyar da aka ambata a ƙarshen bidiyon, wanda babbar hikimar zuwa da bayanan shi ne domin mu fahimci wasu abubuwa tare da samun nutsuwa da cire damuwa ta dalilin rashin samuwar KYC ɗin. Yanzu babu buƙatar maimaita makamancin waɗancan bayanan, kai tsaye za mu tafi ga nunayyar yadda ake cika form na appeal na KYC. Sai dai na san wasu za su tambaya, shin a ina za su samu wannan link ɗin? Amsa, da farko dai saboda tsaro tare da wasu dalilai ba za mu aje link ɗin a description ba ko kuma a comment section. Sai dai kowa ya garzaya zuwa ga official website na Pi ɗin da karan kansa, wato minepi.com, domin ya shiga link ɗin. Da haka da farko domin samun link ɗin za mu shiga search engine kamar Google kenan ko kuma browser irin su Chrome, sai mu rubuta minepi.com. Bayan mun rubuta, za mu taɓa next button ko kuma search icon, ya danganta da kalar wanda yake fitowa a keyboard ɗinku. Kai tsaye zai shigo da mu official website na Pi kamar haka. Daga nan za mu taɓa waɗannan layukan domin ya sada mu da website menu ɗin. Yauwa, sai mu sake taɓa nan inda aka sanya block. Idan bayan ya buɗe, sai mu scroll zuwa ƙasa kaɗan daidai wajen update na Pi Network KYC pack, sai mu taɓa shi. Sannan mu sake yin scroll ƙasa kaɗan, bayan ya buɗe, a ƙarƙashin tambaya ta farko za mu yi kicibis da link ɗin, gashi kamar haka. Sai mu taɓa shi, zai buɗe mana cikinsa kamar haka. Sai dai tunasarwa a nan ita ce, cike wannan form ɗin bai shafi waɗanda KYC ɗinsu ya maƙale ba ko wani abu mai kama da wannan, kaɗai dai ya keɓanta ne ga pioneers ɗin da har zuwa yau idan suka shiga kyc.pi sai su ga ba a tura musu KYC ɗin ba. Wanda kuma hakan ya faru ne sakamakon na'ura ta zarge su da karya wata doka ko wasu ƙa'idoji a tafiyar Pi, don haka sai ya zamana ba su sami KYC ba. To idan mutum yana da tabbas na'urar ta zarge shi ne bisa kuskure, to shi ne zai cike wannan form ɗin, wanda ana buƙatar abubuwa guda uku ne yayin cike shi. Na farko, ana buƙatar mutum ya sanya username ɗin shi ne na account ɗin shi na Pi. Sannan wajen sanyawa mutum ya tabbatar ya sanya shi username ɗin daidai wa daida ba tare da yin kuskure ba. Sai dai na san wani zai ce, shin a ina zai gano username ɗin nashi na Pi? Amsa, domin gano ko kuma ganin inda username ɗinku na Pi yake, za mu shigo app ɗinmu na Pi na mining Pi kamar haka. Za ku taɓa nan ya kawo ku Pi menu, sai ku taɓa profile, sannan ku kalli ƙasan sunanku. A nan ne za ku samu username, gashi kamar wannan. Shi kuma wannan na ƙasan username invitation code ne. Bambancin su kawai akwai at a jikin username, shi kuma invitation code babu at a jiki. Wanda shi kuma amfaninsa za ka ba wanda zai sabuwar rijista ne domin idan ya zo matakin ƙarshe ya sanya shi a matsayin kai ka gayyace shi ya shigo tafiyar Pi. Abu na biyu da za mu cike shi ne za mu ba da amsar tambaya ne da take cewa, shin wani irin halayya ne ko kuma wani irin abu ne muka aikata har ya iya ruɗar da algorithm ya zargi account ɗinmu a matsayin fake account da sauransu. To don haka a nan kowa shi yake mining ɗin abinsa. A don haka kowa shi ya san irin abubuwan da ya aikata ɗin har na'ura ta iya zarginsa a matsayin ya aikata laifi. Shi yasa a wancan bidiyon muka ba da misalan abubuwa takwas da za su iya zama abubuwan zargi waɗanda idan an jiɓince su, an jiɓinci aikata su, zai zama abin zargi ɗin. Amma kuma domin a fahimci batun sosai, bari na fitar mana da misali na sample kamar haka. Misali, in ni ne zan iya cewa a matsayin wannan account ɗin zan cike form ɗin shi, zan iya cewa duk da wannan mataki na farkon ba a buƙatar rubutu mai tsayi. Ana so ne ka rubuta a sentence ɗaya ko kuma a kalma ɗaya na zahirin abin da kake aikata. Amma zan iya rubuta rubutun mai tsayi domin ina buƙatar wasu bayanan ne su fito a ciki. Misali, zan iya cewa ina fama da yanayi na rayuwa wanda hakan ya tilasta mini zama babu waya a hannuna. Wannan ne ya sanya a wasu lokutan nakan yi mining Pi a mabambanta IP address na waya ko kuma IP address ƙwara ɗaya amma kuma da wanzazzun account sama da ɗaya a ciki. Yadda abin yake shine, nakan baiwa abokaina da 'yan uwa damar su yi login na account ɗina a cikin wayoyinsu ta hanyar amfani da app na cloning domin su riƙa yi mini mining ɗin.
Don haka wannan abu da na aikata ne nake zargin ko shi ne abin da algorithm ya shinshina a matsayin account ɗina fake ne? Kamar yadda na ce, waɗannan bayanan da na rubuta a ƙa'ida sun yi yawa, so samu kar ya wuce layi ɗaya. Mutum in ya tashi kawai zai faɗi gundarin abin da ya aikata ɗin wanda yake zargin algorithm ya yi detecting ɗin nashi. Kamar zan iya sanya cloning kawai, ko kuma na ce ina amfani da VPN ne na free data lokacin da zan shiga app ɗin, da sauran makamantan ire-iren waɗannan. Kawai dai ya danganta da irin issue ɗin da mutum shi ya san yake zargin shi ne ya haifar masa da matsalar. Sai abu na biyu da core team suka buƙaci mu sanya, wanda shi ma amsar tambaya ce ƙwara biyu suke fatan samun amsoshinta daga gare mu. Tambayar shi ne, me yasa wannan halayyar ko abubuwan da muka aikata ɗin bai alaƙantu da har ya kai an yi detecting na account ɗinmu a matsayin fake account ba? Sannan kuma me yasa kake so ko kuma muke so a bar account ɗinmu ya sami KYC? Don haka idan na gino gundarin bayanan da na yi a karon farko, zan ɗora musu da amsar misali da cewa, "Yes, exactly, this behavior shouldn't be considered as bad behavior because it is known that Pi Network is trying to lower all barriers to entry, which include the financial and knowledge barrier. The fact that if someone doesn't have the opportunity to own an Android phone that can run mining on it, so this it doesn't mean that he shouldn't use other alternatives to add his account on other phone using clone app so as to mine. And if that's so, this may not be something to be considered to deny someone KYC. And the reason why I want KYC was because I knew that it is the only way I can migrate my Pi coin to mainnet blockchain." A fassarar wannan bayanan da aka rubuta yana cewa, wannan hali ko kuma abu da na aikata bai kamata a ce an yi la'akari da shi ba a matsayin abu mara kyau, saboda kamar yadda aka sani cewa Pi Network tana ƙoƙarin taƙaita da kawar da duk wasu shinge da za su hana wani kasancewa a cikin tafiyar. Kamar misali batun matsalar babu ko rashin kuɗi ko rashin sanin yadda al'amura ke wakana, wannan ba zai zama abin la'akari ba. Gaskiyar dai ita ce, idan mutum ba shi da damar mallakar wayar Android da zai gudanar da mining ɗin a cikinta, wannan ba wai yana nufin kuma kada ya yi amfani da wasu hanyoyin da zai bi domin ya ci gaba da mining ɗin shi ba. Shi ne misali zai iya sanya account ɗin shi a wata wayar ta aro domin ya yi mining ɗin. To idan dai haka ne, wannan bai kamata ya zama wani abu da za a kalle shi a yi la'akari da shi ba har a hana mutum samun damar yin KYC. Sannan dalili na na son na sami KYC shine domin na sani cewa matuƙar dai ina son na yi withdraw na Pi ɗina zuwa wallet ɗina da ke Pi Browser, to hakan ba zai yiwu ba, dole sai na riga na yi KYC ɗin. Wannan dai shine a taƙaice, wanda kamar yadda na ce mana a farko, na zo mana da wannan misali ne domin mu fahimci yadda al'amarin yake kasancewa. Ku ya danganta da irin matsalar ku da kuma irin abin da kuke tunanin za ku sanya. Sai dai wanda ba zai iya cike fom ɗin da Turanci ba, to zai iya cike shi da duk kalar yaren da zai iya cikewa. Su core team ɗin sun san yadda za su yi wajen saƙon ya isa su fahimce shi. Suna da tools da dama da za su iya sanya dukkanin yaren da suka so ya zo gare su su fahimce shi. Hikimar dai shine saƙon idan ka tura shi su fahimci abin da yake cikin saƙon, ba wai rubutun ba. Yauwa, da zarar mutum ya kammala zai iya komawa ya review ɗin abin da ya rubuta, inda gyara sai ya gyara, in kuma komai ya yi daidai sai ku dawo nan ƙasa daidai nan inda aka sanya submit, kawai sai ku danna. Za a ce "Your response has been recorded." Shikenan, an kammala cike fom ɗin na KYC. Sai dai mu lura da wani abu, ba da zarar fa mun cike fom ɗin kuma za mu ce dole za mu jirayi mu ga KYC ya bayyana a gare mu ba. A'a, kawai dai mun yi abin da suka ce mu yi ɗin, saura kuma ya rage ga su core team ɗin su kammala binciken da za su yi akan al'amarin, sai mu ji abin da zai zo daga baya. Wanda idan har mun fahimci bayanan da suka gabata a wancan bidiyon na masu matsala na KYC da ya gabata, ina ga wancan satin ne, to za mu jira ne har zuwa lokacin da ire-iren wanda suke da matsala irin tamu core team suka fahimci kuskure ne na na'ura ko kuma suka fahimci an zarge su ne bisa kuskure, don haka za su yaye duk mayafin da aka lulluɓe su musu na baƙin fenti, sai a sakar musu da KYC. Wannan kenan. A ƙarshe muna addu'ar duk wanda yake da matsala ta rashin samuwar KYC ko kuma ya yi KYC, KYC ɗinsa ya maƙale yana pending, ina fatan Allah ya kawo duk wanda suke da matsala makamantan wannan da kuma matsalar ma da ba ambata ba, ya kawo musu mafita. Muna murnar farin cikin kasance ku tare da mu a wannan YouTube channel.